Wanda zauren haɗin kai na malamai da ƙungiyoyin musulunci na Kano State ta gabatar a bayan lakcar gangami da aka gabatar a masallacin Shehu Ahmadu Tijjani da ke Ƙofar Mata a Kano ranar 13 ga Rabi'u Thani, shekara ta 1442 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya daidai da 29 ga watan Nuwamba shekara ta 2020. Zauren haɗaka haɗin kai na malamai da ƙungiyoyin addinin musulunci ya shirya taron lacca domin tattaunawa akan abubuwa da suke gudana a wannan jiha, waɗanda suke masu sosa zuciya, masu kuma tayar da hankali, domin a yi gaggawar ɗaukar mataki da matsaya a kai domin tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a wannan jiha tamu da ma ƙasa baki ɗaya. Malamai waɗanda suka zo daga sassa daban-daban sun gabatar da wato bayanansu musamman akan abubuwa guda biyu. Na farko, jan hankalin hukumomi da kuma nusar da al'umma game da irin maganganu ko munanan maganganu da kalamai da ke fita daga bakin wani wanda yake da'awar malanta, wanda ya saɓawa sauran malamai na al'ummar musulmi gabaki ɗaya, wanda ake kiransa Abdul Jabbar Nasir Kabara. Na biyu, wato zaburar da al'umma akan bayar da tallafi da agaji na 'yan uwantaka ga 'yan uwansu musulmi wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya jarrabe su, suka rasa dukiyoyinsu, suka rasa gonakinsu, suka rasa gidajensu a dalilin ambaliyar ruwa da aka yi a cikin kwanakin nan a jihar, kwanakin baya a jihar Kano da Jigawa, sannan kuma da waɗanda 'yan tada da zaune tsaye suka hana su sakat a jihohin Katsina da Zamfara. Abubuwan da aka yi la'akari da su na farko shine cewa ya tabbata cewa wannan fanɗararren bawa yana tsitsinto wato karkatattun ra'ayoyi da aƙidu waɗanda aka bizne su, aka manta da su, yana tono su daga cikin littattafai na Turawa maƙiya musulunci da kuma Shi'a, domin ya karkatar da wato sashe na al'umma waɗanda suke sauraronsa. Na biyu, wannan baubawa yana bayyana kalmomi waɗanda a zahirinsu kafirci ne da ilhadi a cikin sunan Allah da tozarta matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na uku, wannan mutakabbiri jabberi mai da'awar ilimi da yake ganin cewa magabatansa ba su sani ba, yana bayyana wato ashariya irin ta 'yan tasha ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ashariya irin ta 'yan tasha ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa da manyan malamai na da da kuma yanzu. Kuma yana fassara nassosi na Alƙur'ani da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a birkice domin ya samu damar yin suka a cikin ingancin Alƙur'ani da kuma ingancin hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan mutum kuma ya ɗauki salo na zagi da aibatawa ta hanyar munanan kalamai da ma yin barazana ga shugabanni na siyasa, da shugabanni sarakuna, da shugabanni na addini, malamai duka, kusan ba wanda ya ragawa a cikin wannan gari, kamar yadda yake faɗi cewa wato idonsa da zuciyarsa baya jin tsoro, baya shayin kowa, baya jin tsoron Allah, baya jin tsoron hukuma, balle kuma ya ji tsoron wani ɗan adam. Haka yake da matsaya. Sannan kuma wannan zaure ya yi la'akari da wato cewa a cikin Da suka wuce ko satuttuka da suka wuce, an yi ambaliyar ruwa a sassa daban-daban na wannan jiha da kuma jihar Jigawa, wanda a dalilin wannan mutane da yawa sun rasa amfanin gonarsu, sun rasa gidajensu da kuma wato hasara mai ɗimbin yawa. Waɗannan mutane suna cikin hali na kakanikayi har zuwa yanzu, tare da cewa damuna a wurare da yawa ta yi albarka, amma ba su suna cikin wani hali na kakanikayi. Wajibi ne a kanmu na yan uwantaka na musulunci, wajibi ne a kanmu na matsayin cewa muminai mu tallafa musu. Saboda haka an kira akan cewa al'ummar musulmi su ba da agaji da tallafi domin fitar da waɗannan mutane daga cikin hali na kakanikayi wanda suka shiga ciki. Kuma ƙungiyar Misali wadda take ƙarƙashin wannan zaure da gidan rediyo na Freedom sun ɗauki wato gabarar wucewa gaba domin tara tallafi da agaji da za a kawo a isar zuwa ga wato waɗannan mutane. Matsaya da aka ɗauka shine cewa duk malamai waɗanda suka yi jawabi a wannan wuri sun yi Allah wadai da irin wato munanan maganganu da wato wannan babawa yake yi, da kakkarya nassoshi na Alƙur'ani da hadisi da yake yi da gangan don su dace da wato mummunar fassara da yake so ya bayar domin ya ɓatar da al'umma. Wannan taro ya kuma yi Allah wadai da wato irin ra'ayoyi da kuma matakai da salon wa'azi da wannan babawa ya ɗauka, musamman abin da ya shafi wato suka da wato yin karan tsaye ga tabbatattun aƙidu da nasoshi na addinin musulunci, abin da muka san shi tun daga zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har zuwa yanzu. Wannan taro ya yi kira ga hukumomi akan cewa lallai su yi la'akari da cewa aibata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abu ne wanda yake mai haɗari ƙwarai da gaske, ba kaɗai ga abin da ya shafi imani da addini ba, a'a, abu ne wanda yake mai babban barazana zuwa ga zaman lafiya na wannan ƙasa, musamman ita wannan jiha tamu. Saboda haka ake kira ga gwamnati akan cewa ta yi gaggawan ɗaukan matakan da suka dace domin kama hannun wannan baubawa da karya hannun wannan baubawa, saboda hana shi ci gaba da wato ta'addanci da yake yi. An kuma yi kira ga hukuma akan cewa ta umarci kafafen yada labarai, gidajen rediyo da talabijin, akan cewa su daina yada kalamai na wannan baubawa waɗanda suka saɓa wa koyarwar musulunci. Na biyar, an tabbatar da cewa wannan zaure zai ci gaba da ɗaukar dukkan da bibiyar dukkan matakai na shari'a wanda suka dace a bisa wato irin yanayi na wannan ƙasa da muke ciki. A bisa haka ake ƙara haƙurƙurtar da al'ummar musulmi akan cewa a ƙara wato yin haƙuri da juriya da bin matakai waɗanda suka dace da doka, kada a ɗauki doka a hannu, abin da zai kawo wato salwantar dukiya da rayuka da sauransu. Wannan shi ne abin da wato waɗancan masu irin waɗannan kalamai suke nema game da wannan al'umma. To kada mu ba su dama wato a yi abin da za a tayar da hankali na al'umma. Sannan an yi kira ga al'umma akan cewa lallai wajibcinmu na yan uwantaka na musulunci, wajibcin da ke kanmu na imani, mu kawo tallafi da agaji, mai kwandala, mai bicika, mai hula, mai takalma, mai silifas, ko me kake da shi wanda wato za ka tallafa, kada ka rena abin da kake da shi, domin ɗan uwan musulmi waɗanda suke cikin hali na kakanikayi suna cikin buƙata na wannan. Kuma an yi kira akan cewa limamai na Juma'a sanya a cikin hudubobinsu da Irin matsaya da malamai na sassa daban-daban suka ɗauka tare da ɗan bambance-bambance da ke tsakani, amma suka yarda su zo su haɗa kai.